Wallahi, wallahi tsayuwa ne ga Allah ba dare ba rana da malamanmu suka yi, ana ta addu'a har 'yan bori suke. A ɗan bori ya roƙi Allah, Allah na ansawa. Yi a to shedan ma roƙi Allah, Allah take Allah ya ce ya ansa maka. Rabbi anzurni ila yawmi ba'athun. Me Allah ya ce? Roƙo ne yi cewa Rabb ya yi unwani da kalma wata idan aka roƙi Allah ta Allah na ansa, ya ce Rabb, ya Ubangiji, anzurni, kaɗan saurara mana, ila yawmi ba'athun. Allah ya ce ka tai innaka minal munzirin, an karɓa an ansa. To har arna ma sun roƙi Allah ya ba mu cin nasara akan maƙiyansu, ƴan uwansu arna. Eh, ƴan bori arna ne. Ƙwarai arna ne wannan. Allah mun gode maka. To mu sani kafiri in yathqafukum yakunu lakum a'da'an, za su kasance maƙiya gare ku. Allah ya ce kai wa yabsutu ilaikum aydiyahum, za su shinyada hannayensu a kanku. Kuma mun ji Allah ya saka ma shugaba Abdulrahman Tchiani da alheri. Allah ya ƙara riko da hannun shi. Allah ya taimake shi akan yi mama adalci. Allah ya ba shi kariya da tsaro da shi da dukkan masu taimaka mashi. Bai saji da ya wannan na wannan shekarai mun ji liƙin da ya balle zagayen mu ɗin nan duka suna nan suna ƙoƙarin yaya za a yi su yi kiryan 'yan ta'adda wanda za su haddaba wannan ƙasai. Kuma duka da amincewa ta Allah da hikima ta Allah, dukkan gabaki ɗaya babu wani shugaban da ba a san sunan shi ba. Abdurrahman Tchiani kenan. Sai an gaye sunan har ƙauyen ku sai ya gai. Ce mun san kowane da aka tura ƙauyen su sunan shi kaza, ya fara karatun boko ne rana ta kaza, rana ta kaza, ya ƙare shi rana ta kaza, yanzu jami'a ta kaza yake, matsayin shi kaza, shine aka kawo gari kaza aka ce to shine zai zamantowa. An ga tonan asirin da ya yi. To ko ba komai san ɗan ji tsoro. To shi wanga ina yake samun labari? Min indillahi ne. Eh, Allah ne ya arzata mu da wasu ƴan uwansu kuma maƙiyansu suke ba mu duk labarin wani abu da ke faruwa. Yana nan kwance bai zuwa ko ina, amma labarin gaba ɗaya ƙasashen nan frontier ɗinsu kaf yana da shi kaf. Yau aka kawo bature ya maye ma wani mugu da aka kawo, Tchiani na da labari, yana da labari. Allah ƙara ba shi ƙwarin gwiwa, mu dage da yi masa addu'a. Kakka ce a to mu ba mu shugabanni addu'a. To ai in ana neman mahaukaci aka zo gare ka a tsaya. Kamar kai ne a ce rumbu ta ɗauko famanku da na ɓangaren mammakon na ɓangaren babanku da kakanninku, an zubo an ciko mota wajen su 70 za a tahiya ɗaurin aure ya mai, kai ma kana ciki. Sai ka kalli direban ka ce kai, ka Allah ya kai ka lahiya. Ka gama sunanka. Yau in bai tai lahiya ba, to da kai da shi wa za ya kuka da yawa? Kai za ka kuka da yawa, tun da gaba ɗaya faman ka an kashe. To irin haka ne mutum ya ce shi bai ƙasar shi addu'a. In kama shugaba addu'a, ba wai shi ne kankin kanshi kake ma addu'a, ƙasa ce kake ma addu'a. Saboda in ya zanna kirki ku za ku ji daɗi, in ya zanna banza ku za ku wahala. To walantana mu dai wanga har yau dai wanda ya toce ya mai wani abu to sai ɓarawo ne. Da kaji mutum na zagin Tchiani, ɓarawo ne, ɓarawo ne, Allah ɓarawo ne, ko kuma yaron ɓarawo ne. Da kaji mutum na zagin shi to da ya makami.
Ce komai ya tsaya cik, ba Nijar ba ne kaɗai, duk duniya ne wannan. Har Najeriya ma aikin Cani ne. Eh, wani tambaya ce. Da komai ya tsada aikin shi ne. A ni ba bani ko dala ba. Kaka ce ko an nuho malam da daddare ba, ba abin da aka bani. Ni ba bani ko dala ba. Wallahi. Amma dai muna kyautata mai zato. Muna kyautata mashi zato. Allah ta'ala ka sa mu dace. Allah ta'ala ce za su shinhiɗa hannayensu zuwa gare ku. Makamai za su sa domin su yaƙe ku. Allah ya ce wa alsinatuhum, haka ma da harshenansu. Za su yi ta ƙoƙarin ɓata ku. Su yi ta ƙoƙarin, ya ishe ka hujja yau mai arna ke kiran musulmi 'yan ta'adda. Kuma su ne manyan 'yan ta'adda. Da yadda za su yi su ɓata sunan musulmi sun sani. Kaka taɓa tsammanin wai yaban mu suke a duniya. Suna zagin mu ne da su da 'yan barandansu masu goya masa baya. Allah Maɗaukaki ya ce, za su shimfiɗa hannayensu da harshenansu gare mu bisu'i da mummuna, ba da kyautawa ba, bisu'i da mummuna. Allah ne ke ba mu sata ansa ko su wane ne arna. Ya ce kai banda wannan ma, wa waddu law takfurun, suna ma gurin dama ku kafirta, dama ku zama kiristoci, dama ku zama Yahudawa. A to shi wancananka da aka girgije shi, baka ji hannu ba ne za ya sawa akan wai da a sabke da ofaran da ke bisa masallaci a sabke ta ƙasa, ka sake kiran sallah. Shi wancananka sai Allah ya sa ba a sabke ofar lan ba, shi aka sabke. Haka malamai suka ce an yi zama da shi, zama na ƙarshe cewa sai an yi. Aka je aka gaya ma tsohon mai gidan shi ya zo ya mai magana. Ya mai magana ya ce sai an yi. Haka malaman ke ba da labari. Sun yi wannan maganar da shi ranar Laraba ne in ba na mace ba, da malaman ke gai. Ran Laraba suka yi wannan magana. Ranar Alhamis aka cika hannu da shi. Ran Juma'a aka ce ta wace. Ai, duk wanda ya ce zai watsa addinin Allah, shi za ya watsewa. Wannan ƙa'ida ce ta Allah. Ƙa'ida ce ta Allah. To kaga arna kullum suna ƙoƙarin ya za a mazan kafirai. Kullum. Kullum suna ƙoƙarin ya za a mazan kafirai. Wai ka san hatta da wasu fina-finai da ake sanyawa seri-seri irin wannan na masu dogon zango na cikin na cikin na Turawa da ake sa Télé Sahel. Wai ka san da ba wai ƙasar mu ce ke da ra'ayin sa ba wai. Wai sawa ne ake sai mun sa. Ɗiyan mu dai sai sun zan 'yan iska. Ba su zama da izinin Allah. Ba su zama. To kullum gurin horon shi ya za a mazan kafirai. Fadar Vatican ina take? Rome take ko? Papa Roma ina yake? Rome ko? To ka san da a duniya arna gaba ɗaya duniya kaf, ka san ko wace ce jakadiyar Kiristanci? Ita ce horon shi. Ita ce jakadiyar shi. Ita ce mai kashi 80 bisa 100 na ƙoƙarin yaɗa shi. Gaba ɗaya cikin arewa, cikin gaba, cikin yankin da inda horon shi ta rena, inda kaɗai ya gagare horon shi, Nijar ce. Amma duka ƙasashen ka bi su, ta ci nasara ko ba ta ci nasara ba? Ka je Benin, Togo, Burkina, ka je Cote d'Ivoire, duka ka bi su, ko ina ta ci nasara, banda Nijar. Wannan abin na mata baƙin ciki. 'Yan Nijar sun zaƙe zama kafirai. Yana mata baƙin ciki. Mun ƙi zama kafirai. Amma duk inda ta tsoma kafa, ta ci nasara.
Inda muka gagare ta da mu da Algeria. Algeria kashinta ma ta kwasa ga hannu. To mu mun gagare ta. Kuma insha Allah za mu ci gaba da gagararta. Mun ma gagare ta da izinin Allah abada. Kuma ba za mu zama kafirai ba. Allah mu tsare da zama kafirai. Wannan aye ko kowa bai fahimci saƙon da take nihi ba, ɗan Nijar ya fahimta. Shi ɗan Nijar ya yarda, haka nan ne. Ya yarda cewa arna idan suka samu dama a kanku, to za su kasance maƙiya a kanku. Kaga ƙiyayya ta kai ƙiyayya. Ka diba takunkumin da aka sa ma Nijar fa. Masana ke cewa a tarihin duniya ba ƙasar da aka taɓa samu wani takunkumin. Saboda an san haɗarin takunkumin, aka ce an ba mu sati 2. To da yake Allah ke tahiya da lamarin, yau ga mu shekara guda cicicip dindi. Hamma da wasu 'yan batsatsa. Sakamakon karewa da agaji na Allah subhanahu wa ta'ala. Mu mun san wannan aikin Allah ne. Kai ka ce a duniya ba a taɓa kudeta ba. Ni ban san wata ƙasa da aka ma kudeta ba. Duniya ta yi ca a kan wannan kudetai. Irin kudeta da aka yi Nijar. Ban san akwai wata ƙasa ba. Ina sauraron radiyo. Ban san akwai wata ƙasa da aka taɓa yi ma kudeta ba. Aka yi ta yayatan wannan kudetai. Barazana ta cikin gida, barazana ta yanki, barazana ta waje. Ban sani ba. Ko menene dalili? Mun taɓa wani ubangiji daga cikin ubangizai na arna. Shi wani dalilin. Mun taɓa horon shi. Jandarmar duniya. Mun taɓa ta, shine ho matsale. Shine laifinmu. Ka ce to an ba mu sati 2. Allah ta'ala ya ce, a to ai ni na tsara abin da na tsara. Muka yi ta karanta qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ko shakka babu, wannan lokacin mala an koma ga Allah. Ko shakka babu. Ashe an koma ga Allah, Allah na janye bala'i. Eh. To ko kowa bai fahimci wannan ayar ba, mu mun fahimce ta. Maƙiyin kalli lokacin da ya sa horon shi hanya ce bata samu ba. Hanya ce bata samu ba. Hanya ce. Da ta samu hanya, da yanzu ba an ga labarin ake ba. Allah sai ya batar da ita, da ita da duk wanda zai bata shawara. Duk Allah ta'ala ya kurmantar da su. Ya maida su summun bukumun umyun fahum la yarji'una. Allahi, Allah ya amfani da ƙarfin shi ne da izza shi da buwaye shi dan ya nuna ma duniya Allah shi ne Allah. Mu mun sani wallahi, janye duk wata ƙasa da wai ta zo ta mara baya, ba nan magana bace ba, ba ita bace. A to ga ata ana yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. Har yanzu ana yaƙin ko an bari? Har yanzu ana yi. Amma gaba ɗaya duniya, arna na duniya kakaf, kaka cire kowa, kakaf, musamman yankin America da yankin Turai ko yankin Europe, gaba ɗaya su kaf bayan Ukraine suke, ko makamai suke bata. Duk da makamanta ya hana kai mata hari, wallahi an kai. Amma mu a duniya, jerin ƙasashe na duniya wanda suka ci gaba, daga ƙura sai mu. Mu daga ƙura sai mu wa.
Eh, ba mu ba ne darne ko aban darne. Ƙura gaban mu take, tana tsakanin da ƙasashen da suka ci gaba. Eh, ko baka yarda ba? Yo, ko ɗan soso ana yi Nijar. To, yanzu da ku ke zanawa. An yi ittifaki, amma imani duk duniya, har Saudiya ta yanzu mun hita imani, har Saudiya ta yanzu mun hita imani. Mu an yarda Nijar mun mai ƙarfin kowa da imani ne. Mutum zai ganganci ya buge maka ɗa, ka zaburo a ce baka yi imani da Allah ba ne, ce to Allah ya kawo shi kenan. Duk duniya Nijar ne kaɗai, duk duniya Nijar ne kaɗai. To mun gode ma Allah. In an wuce mu ɓangaren daudar duniya, amma mun kowa imani, mun kowa yarda da Allah. Duk duniya mu ne ƙasar musulmi tsantsa inda musulunci ke da ƙarfi. Wani ya ce Nijar ɗin, ta ka yi bincike, ta ka tambaya, ta ka yi bincike. Duk duniya an lura, duk duniya babu inda ake ɗabbaka addini, ake ɗabbaka addini, inda addini ke cin kasuwar shi a duk duniya irin Nijar da arewacin Najeriya. Wannan gaba ɗaya kaf, da Larabawan da Turawan da kowa. Nijar da Najeriya ne kaɗai za ka zawa ka tar da mutum da mace huɗu, ɗa 30. Abin dogaran shi wa? Allah. Allah.